أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, a gurguje ina da wani saƙo ne cikin 'yan mintuna kaɗan, ba karatu zan ba. Saƙo na farko shine ku tara insha Allahu 'yan kwanakin nan daga yau gobe jibi in Allah ya kai mu, za mu zo muku da yadda ta karke a duniyar TikTok tsakaninmu da jahilin Prof Ibrahim Makari, ko in ce da jahilansa insha Allahu. Kasance tare da mu a wayannan fejika namu, insha Allah za mu zo muku da yadda ya kasance. Sai ɗan tsokacin da nake da shi shine, menene dalilin da ya sa Mala Alƙasim Hotoro ya yi magana akan limamin Abuja? Wato 'yan ɗariƙu suna da wani abu, sai dai kuma suna mantawa ahalis sunna sun fi su hankali, sun fi su tunani, sun fi su hangen nesa, sun fi su karatu, sun fi su wayewa. Suna abu a nufin su su karkatar da hankulan jama'a, amma ahli sunna kar suke ganin kowa. Suna abu babu wayewa a ciki, ahli sunna wayayyu ne, sun musu nisa. Mala Alƙasim Hotoro ya jima da yin wannan maganar, amma ka tambayi kanka, ku tambayi kanku, na tambayi kaina, me yasa lokacin da yayi wannan maganar ba su ba shi amsa ba? Saboda a lokacin ƙaryar da suka ƙulla za su yi ba ta bayyana ba. Wato abin da suka shirya ba zai yi tasiri ba, shi yasa sai suka yi shiru. To mu muna kallon kowa, muna da ƙwaƙwalwa, muna bibiyar kowa a social media. Yau in kai magana, gobe ka zo ka warware ta, ni Alkanawi na sani. Yau in kai magana, jibi ko gobe ka zo ka maimaita ta, ni Alkanawi na sani. Ina kallon kowa, kuma haka Allah ya bani wannan kwakwalwar. Abin da yasa zan yi wannan bayanin shine ɗaya daga cikin ƴan uwa ahli sunna yayi kira na, wanda gaskiya zaton da nake masa yana da kyakkyawan niyya a zaton da nake masa. Sai yake min batu dangane da abin da Malam Alƙasim ya faɗi, yana ganin bai kamata ba. Sai na ce a'a, ya kamata ka tambayi ba'is na yin wannan maganar. Haka kawai Malam Alƙasim Hotoro yayi wannan maganar? Sanin sababul wurud na wannan maganar, na wannan zancen, shi zai sa ka gane inda aka dosa. Wannan magana da Malam Alƙasim yayi akan limamin Abuja ba yanzu yayi ta ba, tun akan qadiyyar Dr. Idris yayi ta. Kuma ba komai ne yasa Malam Alƙasim Hotoro yayi wannan magana ba, illa yanda ya ga shi limamin Abuja ya zake a qadiyyar Dr. Idris, yana ziga jahilai, yana so ya ce ya yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin kuma da wani ɗaya daga cikin jahilansa ya zo ya yi ɓatancin ƙarara, yana fassara wani baiti na Shehu Ibrahim da ya ci wa manzan Allah sallama zarafi, ya yi tasghiri na sunan manzan Allah, wanda sunan da ake yin ta'azim nasa, hatta maliman da suka yadda da tasghirin ma a yi da nufin girmamawa suka ce ba a yin tasghirin sunan da Allah ya yi umarni a girmama, kamar irin su Imamu Suyuti. Amma duk da aka Shehu Ibrahim ya zo ya yi tasghirin sunan manzan Allah, Ya ce wa manzan Allah Ubaid. A wannan lokaci shi limamin can sai ya fito yana ba wa wannan zindikin yaron kariya, cewa wai imani ma ya nuna. To kaga dole Mala Alƙasim ya harzika, ya ga yaya mutum zai bayyana son zuciya a wannan ɓangaren ƙarara, ya ƙaƙaba wa mutum abin da bai aikata ba, bai nufata ba, bai yi shi ba, ya ziga jahilai ya ce ya ci mutuncin manzan Allah sallama. Kuma a wannan lokacin wani daƙiƙi jahili daga cikin jahilansa ya janyo baiti, shi ba aya ya janyo ba, ba hadisi ba, wani baiti ne kawai na wani wai walihi da aka naɗa, ya ga gashi ƙiri-ƙiri an yi cin zarafi, amma sai ya tabbatar wa da yaron imani, ya ce imani ya yi ma. To wannan dole Mala Alƙasim Hotoro ya ga son zuciya ya bayyana ƙarara. Shi limamin shi ya turo jahilai in sun yi kwaɓa, sun yi ɓarna, sun ci mutuncin manzon Allah, ya zo daga baya yana ba su kariya. To wannan abin shi ya fusata Malam Alƙasim Hotoro, ya faɗi abin da shi wancan limami yake na neman fatawa. To kaga dukkanin wanda ya ji asalin wannan zancen, in zai yi adalci ya san daidai Malam Alƙasim Hotoro ya yi. Mutuƙar baka fasa turo jahilai suna rusa addini ba, to tabbas ba za a fasa tona asirin abin da kake ta ƙarƙashin ƙasa ba. Wanda na taɓa sawa kuma yanzu ma zan sa. Da bakinsa shi limamin nan yake cewa da wanda aka kama wali mai singileti, ya ce suna tare da shi. Wanda daga cikin ɓarna ta wancan mara tarbiyyar da aka kama yana zage-zage yana cin mutunci, daga cikin ɓarnarsa ya ce akwai hadisin Yahudawa cikin Bukhari. Babu hanyar da baya bi gurin rusa addinin manzan Allah da jahilci da wauta da rashin tarbiyya. Shi kuma prop ɗin ya ce ai yana tare da su. Kuma sai gashi wani jahilin ya ƙara kwaɓa, ya zo yana ba shi kariya, ya zagi manzan Allah fa, ya ci mutuncin manzan Allah fa. Wai sai ce wai imani ma wai ya nuna. Bai yi kuskure ba, ya ce wai ya ce ya yi kuskure, kuma ba inda ya faɗi. Na zo na yi karatu. Kuma 'yan ɗariƙa masu hankali da adalci sun hau sun ce ba inda ya ce ya yi kuskure, cewa ya janye. Kuma janyewan ma da ya cewa ya yi musulmai sun kasu kaso biyu, waɗansu suna tare da shi dangane da cewa da yi wa manzan Allah ƙarami ɗan ƙanƙani, sun gamsu da abin da ya faɗi. Waɗansu kuma suna ganin ya ce wa manzan Allah ƙarami ɗan ƙanƙani su kan manzan Allah ya yi. Amma prof ya fito ya ce wai ya ce ya yi kuskure. To dole Mala Alƙasim Hotoro ya faɗi wannan sirrin. Kuma abin da zai baka mamaki shine duk ciki mu ɗaliban shari'a ne, mun san dalalatul alfaz. Akwai wani wanda shi ni na rasa abin da yake kai, Allah da ya samu dace, wani wai ko Imam Mustapha Adinga, shi ba karatu yake ɗaukowa ya tuhume mu, ballantana mu zo mu bayyana jahilcinsa, sai dai yayi surutu. Naji yana tabbatar da alaƙar, ai mu ɗaliban shari'a ne, ai mutuƙar kuka tabbatar da alaƙar prop da Malam Alƙasim Hotoro, to kamar kuna gaya mana abin da Malam Alƙasim ya ce prop yana kiransa ya nemi fatawa, haka yake kenan, saboda kun tabbatar da asali. Da kamar kun kore wannan alaƙan ne. Shi wai a dinga yana cewa wai shi a saninsa wai so biyu ya ga wai shi Malam Alƙasim ya je wajen prop. To da Allah da prop ɗin kake yawo, ka san wayoyin da yake yi? Wato 'yan ɗariƙa wannan azkar ɗin na bida'a ya sa ƙwaƙwalanku sun dishashe, ba kwa tunani lokacin da kuke bayani, kamar kuna zaton yadda ba ku gane ba kowa ma ba zai gane ba. Wai yana faɗin shi a saninsa, to prop ɗin ne ya gaya ma? Prop ɗin ne ya gaya ma wai shi a saninsa so biyu? Kaji yadda ka san tare yake kwana da prop ɗin, yadda ka san tare yake zuwa da shi ko ina.
Yanda ka san in zai waya tare suke yi, ko yayi abin da ƙila ake yi, duk yanda wani zai yi waya, duk abin da zai faɗi, ka yi setin ɗin abin. Ai mutukar kuka tabbatar da wannan alaƙar, to kamar kuna cewa Malam Alƙasim da gaske yake ne, an yi abin kuma. Wanda ba ku ya kamata ku fito ku ƙaryata ba, shi ya kamata ya fito ya ƙaryata. Shi yasa kamar ku yanzu bayanan da kuke ƙara tabbatar da abin kuke, eh fa ana yi. Kuma ɗin ana yi, shin ba zai iya ba ne? Duk ɗaliban ilimi na duk duniya ma, mutanen da suke bibiyan Malam Alƙasim Hotoro, wallahi summa tallahi, in aka ce musu prof yana neman fatawa, wallahi ko shakka ba za su yi ba, saboda sun san ya kai ya nema a wajensa. Sun san ya kai ya nema a wajensa ne. Shi yasa waɗannan abubuwan da kuka fito kuna yi, ni ina ganin ba abu ba ne wanda yake za a fahimce ku, masu hankali suna ganewa. Ai da cewa za ku bai san shi ba gaba ɗaya, ku ce ba su taɓa alaƙa ba, ku kora wannan alaƙar. Amma in dai kun tabbatar da asalin alaƙar, kamar kuna cewa gaskiya ya faɗi, tunda ba tare kuke kwanciya da prof ɗin ba, ba tare kuke yin waya da shi ba, in yayi kira a ɗaki cikin dare sannan kuna bacci ko tare kuke kwana, kun sani ne. Shi ne a haƙƙo da ya fito ya kora wannan abu. In kuma ya kore, shi wanda ya yi da'awa sai ya zo da hujja. Wannan shi ne kawai. Idan mutum ya yi karatun shari'a, ya fahimci shari'a, ba yanda za a yi zo yana irin surutun da kuke yi. Wallahi dalalatul alfaz yana gazgata cewa abin da shi Malam Alƙasim ya yi iddi'ai akwai. In kuma babu, prop ɗin shi zai fito ya yi magana. La sukuta li ma'aradil kalami, lakinna sukuta fi ma'aradil hajati bayanu. As-sukutu fi ma yalzamu takallumu bihi iqrarun wa bayanu. Shi da kansa zai fito, tunda ba da shi kuke yawo ba, ba da shi kuke waya ba. Shi yasa ina ganin abin da ya faru kenan, dan uwa. Shi yasa Malam Alƙasim yayi wannan maganar, saboda ya ga gashi ƙiri-ƙiri son zuciya ya bayyana. Wane bai ci mutuncin manzan Allah ba, aka ce ya zagi manzan Allah, har ana ƙoƙarin jahiltar da shi. Sannan kuma ga wani ƙiri-ƙiri ya ce wa manzan Allah ƙarami ɗan ƙanƙani, amma shi ana cewa imani yayi. Sannan kuma jahilin da yake ɓarna cikin addini yake cewa akwai hadisin Yahudawa, Prof ya ce tare suke da shi, ɗan uwansa ne, ya sa ƙarra ya faɗi. To dole Malam Alƙasim ya ga yaya za ku koma gefe ku ringa turo jahilai suna ɓarna cikin hadisan manzan Allah. Shi da ya karanta, an gane, shi da ya karanta ilimin hadisi dole zai ringa jin ba daɗi cewa an turo jahili yana ɓarna cikin hadisan manzan Allah. Yana kallon Bukhari ya ce akwai hadisin Yahudawa, zai ga kuma waɗanda suke turowa ko waɗanda suke sawa ko waɗanda suke tare da su sun koma gefe kuma suna neman fatawa ta ƙarƙashin ƙasa. Ya ga ƙiri-ƙiri gashi son zuciya yana bayyana, wane bai ci mutuncin manzan Allah ba, aka ƙaƙaba, aka haɗa shi da jahilai. Ga kuma wanda duk mai hankali ya san ya ci mutuncin manzan Allah ɗin, ya ce wa manzan Allah ƙarami, ya ce yana nufin ɗan ƙanƙani, wanda duk mai hankali ya san wannan zagin manzan Allah ne, amma shi aka ce imani yayi. Bai ce yayi kuskure ba, aka ce ya ce yayi kuskure. To wannan shine dalilin da yasa Malam Alƙasim Hotoro yayi wannan maganar. Kuma ni ina ganin Malam Alƙasim yayi daidai. Shi yasa sababul wurud ko kuma sababul nuzul yakan sa ka fahimci aya. To haka shi ma sabab na hadisa yakan sa ka fahimci magana inda ya dosa. To tun wancan lokacin da Malam Alƙasim yayi wannan magana sai suka shiru, ai ba yanzu yayi ta ba, sai suka yi tsit, suka shiru, saboda a wannan lokacin abin da shi limamin Abuja yayi na goyon bayan zindiƙin da ya ce wa manzan Allah ƙarami ɗan ƙanƙani, ya ce imani ma yayi. To a wannan lokacin munin abin zai bayyana, sai suka yi shiru. Sai da aka kwana biyu kawai sai suka ɗauko abin, kai ka ce an yi shi ne ba da wani sababi ba.
Kai ka ce a lokacin hadisa ta faru Malam Alƙasim yayi wannan maganar. Kaga sai ka gan shi kamar sabon abu wanda kai baka san sila ko sababin yin abun ba. Dole ka tsaya ka ce, a to Malam Alƙasim me ya kawo wannan zancen? Ta yaya zai ce wane yana kiransa haka kawai? Ai kai ya kamata in kana da adalci ka bibiya ka ji menene ya faru ake wannan batun. Haka kawai ne ruwa baya tsami banza, in ji Bahaushe. Shi sa wannan shine ƙarin bayani. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.